Aya rabbi haka bibi jahi nabina litarzuq ubaidan ma yarumu wa yurshida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode wa Allah godiya mai yawan gaske da ya taimake mu bisa baiwarsa a cikin wannan shiri mai albarka wanda gidan wannan talabijin na Batijjaniya yake ɗaukan nauyinsa ake kawowa don faɗakarwa da wayar da kan 'yan uwa baki ɗaya akan abin da ya shafi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da abubuwan da yake cikinta, musamman waɗanda suka jahilci me ɗariƙar Tijjaniya a wannan zamani su fahimci me ma ake nufi da ɗariƙar Shehu Tijjani, su fahimci me ake nufi da fairar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, su fahimci menene sirri da alkhairi da albarkar da take cikinta. Lalle abubuwa da yawa suna faruwa, kuma sau da yawa mukan ce kamar yadda Laraba suke cewa al'insanu aduwwu ma juhila. Kullum ɗan adam idan mutum bai san abu ba to sai i zama in ya jahilce shi yana faɗa da shi. Ƙila waɗanda suke faɗa da ɗariƙar Shehu Tijjani da sun san sirri da albarkar da take cikin wannan, to da ƙila su ne na farko-farko a gaba a gaba a ciki, wanda duk bai karɓa ba bai zama a gaba sai dai shaƙawa ce ta kama shi. Amma dai ba shaƙawa ba ka ji me a ciki, to dole mutum ya yi iya ƙoƙarin kallon alkhairi da albarkar da take cikin ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillahi, daga cikin abin da za mu yi shine za mu karanta littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mai suna Ruhul Adab, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine mai ɗauke da sirri na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma shine mai ɗauke da alkhairin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake ɗauke da shi, domin shine gausun lahil a'azam na wannan zamani. Kuma alhamdulillahi bayan shine gausun lahil a'azam na wannan lokaci, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine ya ƙara yin bayani da buɗe abin da ya shafi ɗariƙar. Saunan ɗariƙa tana cike da alkhairi, tana cike da albarka mai yawa, kuma alhamdulillahi har waɗanda ba sa son Shehu radiyallahu ta'ala anhu sun yarda Shehu malami ne, sun yarda Shehu masanin Allah ne, sun yarda Shehu mai bin tafarkin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan littafin na Ruhul Adab ɗaya daga cikin littattafan Shehu ne masu yawa, inda malamai suna cewa na tarihi cewar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya littafi guda 70, amma littattafan Shehu ya huce haka. Dan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana zuwa gari ya zauna, kafin ya bar gari ɗan garin su zo da matsala ko damuwa ya rubuta musu littafi. In ya rubuta musu littafi shikenan ya bar musu ya tashi ya tafi sa. To da haka irin waɗannan suna da yawa wanda ma ba a sa su a lissafin littattafan Shehu ba, sai dai a ce littattafan da aka samu a gurin Shehu rubutattu a ajiye wanda aka iya gani su ne guda kaza. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba iya ɓangare ɗaya rubutu ba, kar mu ɗauka sufanci, a'a kowane ɓangare Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi magana. Shehu yayi magana a janibin sufanci wanda daman jagora ne a sufanci. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi magana a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda jagora ne a nan. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi magana a janibin da ya shafi Arabiya, wanda larabawan da aka haife su da lahaja yaren larabci a ƙirjinsu a zuciyarsu sun yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya iya larabci, sun yadda Shehu ya fahimci Arabiya. Wannan yana cikin abin da wanda suke ƙinsa a zamaninsa suka yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fahimci lughar larabci. Shehu ya fahimci lughar larabci.
Alhamdulillahi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wannan littafi yana shekara 21. Shine farkon littafin da Shehu Ibrahim ya fara yi, shine farkon littafinsa. Yau wannan littafin na Shehu radiyallahu ta'ala anhu aƙalla yana da kamar ka ce shekara 102. Daga lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yi wannan littafi zuwa yanzu shekara 102. A shekara 102 na, alhamdulillahi, duk ƙarfin larabcin masu larabci da fahimtar su a addini da Arabiya da sufanci sun yadda littafin nan na Ruhul Adabi ya ƙunshi sufanci mai kyau a cikinsa. Kamar da muka faɗa, ba shi kaɗai ne littafin Shehu wanda ya shafi sufanci ba, amma dai shi ne littafinsa na farko. Amma a littafin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yi akwai irin su Tabsiratul Anam fi anna al-ilmu huwa al-imam, wannan littafin Shehu Ibrahim ne, kamar su Nujumul Huda fi kauni nabiyina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdal man da'a ila Allah, littafin Shehu Ibrahim ne, kamar sirrin Hujjatul Baliga wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi shi, kamar wato wannan shi Hujjatul Baliga ma dalilin da yasa Shehu ya yi shi ma shine mas'ala ce daga Kano akan halaccin ma a yi karatun Alƙur'ani a rediyo. Ɗan Kano suka ce basu yadda ba, suka je aka ga shi radiyallahu ta'ala anhu yi musu wannan littafi. A yabo kuma dama akwai su Faidul Ahmadi, irin su Diwani da irin waɗannan. A sufanci kuma gashi wannan Ruhul Adabin, akwai Albayan wa Tabyin fi Bayan Tijjanin wa Tijjaniyun ya yi shi, akwai Kibritul Ahmar, akwai Kashiful Ilbas. Saboda haka shi radiyallahu ta'ala anhu ya yi littattafai masu yawan gaske, kuma kowane littafi daga cikin littattafan da shi radiyallahu ta'ala anhu yi sai da ya zama gagara ɗau, ya zama abun nunawa, isasshen littafin faɗe a gani, isasshen littafin a ba da labarinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara shi kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan hidimar da suka yi tana nan muna karanta su, tana nan muna jin su. To kamar yadda muka faɗa, wannan littafi na Ruhul Adab littafin shi Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake da baiti 121, baitukan da suke cikin Ruhul Adab kenan. Shi radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa a ciki, bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda ya zo ce: hazihi qasidatun lil qutb rabbani wal gaus samadani wal arif rabbani wa khalifatu الشيخ الختم التجاني الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الخولهي التجاني، لطف الله به بجاه سيد الأنبياء والمرسلين، آمين. كيتشا يقول إبراهيم نجل الحج عبد الإله بدرنا الوحاجي، من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذي الدول العظيم المجد، نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني، طريق مهد الفضل والرضوان، أسس بالسنة والفرقان، ولازم لازم ذي الطريق إذا ينال الربح بالتحقيق. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya ƙuli Ibrahimu najlul hajji, Ibrahimu gausullahi al'azam yana cewa ɗan Alhaji Abdul Ilahi, shine ɗan Abdullahi kenan ko, ice Badarun alwahaji, watanmu ne alwahaj wanda yake mai cikakken haske da ado da kwalliya. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wannan ko a wanne janibi ya faɗa haka yake, Badarun alwahaji ne, wato wata ne mai cikakken haske. In akan shehun ne wata ne, in akan mahaifin shehu ne sai dai Abdullahi wata ne, saboda kowa ya san waye mahaifin shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu duk wannan tumbatsar da ya a duniya, da duniya ta yadda malamin a faɗa a gani ne, to shehu bai taɓa fita gurin wani ya karatu ba gunda wanda mahaifinsa. Wannan shine mafi rinjayen malamai. Shehu radiyallahu ta'ala anhu gurin mahaifinsa yi. To kuma sau da yawa kana gane mutum ne da ɗalibinsa. In aka ce maka wannan ɗalibin wane ne, to shi zai masala maka ya wane yake. To sai ka ce yanzu a ce ga malamin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ai kai ka san ko ba a ce wata ne mai haske da girma da ɗaukaka ba, kai ka san wannan ya cancanci a ce masa wata.
To yake cewa wata mai haske, to ko akan kuma shi Ibrahim ko akan mahaifinsa, duk wanda ka faɗa yayi. Sai ce min ba'da bismillah, bayan na fara da bismillah, wanda kuma bismillah dama ita ce jigon al'amari ko. Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu amrin bada'a bi ghairi bismillah fa huwa zubal. Allah ya ce dukkanin al'amarin da aka fara shi ba da sunan Allah ba, wannan abin yankakke ne. Shi saka sai fara cewa to bayan mun yi bismillah ga Allah, inda bismillah sirrinta ya isa. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa duk mutumin da zai yi aiki ya ce bismillah, to Allah yana sa masa albarka a ciki, yana cire dukkanin shaidan a cikinsa. Duk wani abu da zai ba abun tasgaro ko matsala, in dai an ce bismillah, to Allah yana cire tasgaron cikin wannan abu. Shi radiyallahu ta'ala anhu yana wannan shekarar da yake cewa to bayan mun ce bismillah summa alhamdulillah, sannan ko muna gode wa Allah, muna godiya ga Allah zai tsauni ma'abocin ƙarfi, al'azimul majid ma'abocin girma mai ɗaukaka, ma'abocin ɗaukakakken girma. Ma'ana bayan ya yi bismillah ya gode wa Allah, sannan kuma sai ya shiga yaban Allah, ya ce shi ne zai tsauni, ma'abocin ƙarfi, wanda wannan kalmar Allah da kansa ya faɗa wa kansa ita a cikin Alƙur'ani, ya ce gafirus zambi wa qabilit taubi ko shadidul iqab zittaul. Allah da kansa ya faɗa wa kansa kalmar zittaul, wato kalma ce ta nuna isar Allah. To shi radiyallahu ta'ala anhu a shekara 21 da zai yi wannan, sai yake so ya nuna wa duniya wannan fa littafin da zan yi da ya shafi sufanci, ku sani ba ƙoƙari na ba ne ba, wannan baiwa ce daga Allah, mauhiba ce kurum, mauhiba da baiwa ce. Sai yasa ya ce ma'abocin girma maɗaukaki. Shi radiyallahu ta'ala anhu tunda akwai inda yake so ya wajjahar da littafin nasa, to sai ya fito da shi kai tsaye, sai ya ce nasihatun minni ikhwani ila ikhwani, nasihata da zan yi zuwa ga 'yan uwana. Wannan kuma ya shafi kowa. Shi radiyallahu ta'ala anhu nasihan nan zuwa kowa ita ta kuma nasiha musulmi sharaɗi ne wa ɗan uwansa musulmi. Haka manzo Allah ya ce addinu an nasiha, addini nasiha ne. Kuma nasihar shine ana yin ta ne a cikin abin da kake so. Shi yasa manzo Allah ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa kansa abin da ya so wa ɗan uwansa. Ma'ana duk mutumin da bai so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa ba, to imaninsa bai cika ba. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya san ɗariƙar Tijjaniya da alherin da yake cikinta, yana ƙaunar wannan abin, yana son sirrin da yake cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Shi ne dalilin da ya sa Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce to tun da haka ne wannan alherin ba zan bar shi zama a iya kaina ba, a'a, kowa ma ya zo ya amfani wannan sirrin, kowa ma ya zo ya mori wannan sirrin na alheri. Shi ne shi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa nasiha ta izuwa ga yan uwana. Shi yasa wannan zai nuna ma shi radiyallahu ta'ala anhu a buɗaɗɗiyar zuciya yake rayuwa ta addini. Ma'ana buɗaɗɗiyar zuciya shine bai takure kansa iya Tijjaniya ba, ko iya yan faira, ko iya wanda suke bin ɗariƙar sufai. A'a, kawai in sunanka musulmi ne, shi radiyallahu ta'ala anhu ya buɗe maka ƙofa ka taho a zo a samu wahadaniya islamiyya. Duk abin da Shehu yake kallo na alkhairi ya zo gare shi, to yana kowa wannan kallon. Yasa ya ce ila ikhwani, to sai ya gaya musu ga nasihar Shehu. Ka san kullum wanda ya ɗanɗana zauƙin abu shi yake ba da labarinsa. Shi yasa sai ya ce to nasiha ta shine faltumsiku ɗariƙatar Tijjani, ku yi riƙo da ɗariƙar Shehu Tijjani, ita ce nasiha ta. So da haka babban nasiha Shehu radiyallahu ta'ala ne kowa ya riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani. To da in ka riƙe ta to alheri ne a cikinta. Ba a riƙe ta a yi tsiya, ba a riƙe ta a yi talauci, ba a riƙe ta a shiga damuwa, ko ba a riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani face sai Allah ya baibai mutum da haske. To balle kuma a je lahira ko wanda ya isa ka gane haka. Shi radiyallahu ta'ala anhu lokacin da zai wa fati yana gadan rashin lafiya a London, Ya kira Sayyidi Hassan Cisse, ya ce masa zo kai min tajdida ɗariƙa Shehu Tijjani, ka jaddada mu. Sayyidi Hassan Cisse ya ce sai na ji wani abu ya tsargan a jikina, yar ni zan yi wa Shehu radiyallahu ta'ala anhu tajdidin ɗariƙa? Sai ce Shehu wane mu? Sai ce zo kai min, ai abin da isa na ne kai min ɗariƙa Shehu Tijjani tana da sharruɗa da abubuwa da yawa, ni kuma ban sani ba ko na karya wani ban sani ba, so da haka so nake in tashi ranar alkiyama ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, ma'ana in tashi a cikin wannan alherin na ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan gurin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a Sayyidi Hassan Cisse ya jaddada masa ɗariƙa. To nasiha Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ga dukkanin musulmai, ka fatan ɗin musulmai, shine mu riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani. Mecece ɗariƙar Shehu Tijjani? Ai abu guda uku ne: istighfari ne, salatin annabi ne, sai kuma hailala. Wannan shine ɗariƙar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi ɗariƙu da yawa da yawa yayi, amma ɗariƙar Shehu Tijjani ta ƙarshe wacce daga ita bai kuma yin wata ɗariƙa ba, ita ce ɗariƙa khalwatiyya. Sunan ɗariƙa kenan, ɗariƙa khalwatiyya. Daga nan gurin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bai kuma yin wata ɗariƙa ba. A wannan bayan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya gama ya fito daga halwar da ya Abu Sambun, a wannan lokaci Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzan Allah ya ƙazatan, ya ga manzan Allah, ya kuma tambayi manzan Allah ya ce ya Rasulallahi, na gani a rubuce ni jikanka ne, haka yake? Allah ne ta masa sau uku, ya ce anta walidi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗana ne, kai ɗana ne. Shi radiyallahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi istighfari 100 da salatin annabi 100. Bayan rasuwar ƙudubin wannan zamanin shine ake cewa Abdulkarim Sammani. Bayan rasuwar Abdulkarim Sammani a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da shekara 4 tsakani, ya zo ya ƙara masa 100, ya ƙara masa zikiri la ilaha illallah ya zama 100. Daga nan gurin shikenan shi radiyallahu ta'ala anhu ɗariƙa Shehu Tijjani ta bayyana ta fito. Kuma duk ɗariƙa da ka ganta ana samun ɗan ɗariƙar ya yi wa ɗariƙa tsawo, ma'ana ya girmi ɗariƙa. Ana samu shi saka mutum yana cikin ɗariƙa nan yau da gobe kawai sai ga ya girmi ɗariƙa, sai ya fita daga ɗariƙa shi ma ya tasa. Amma banda ɗariƙa Shehu Tijjani, ita ba a yi mata tsawo ba a girmanta. Duk wuridinka, duk azkarinka, duk abin da kai, to ba za ka je ka riski Shehu Tijjani balle a ce ka ƙura ɗariƙa ka wuce ta. Bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi ɗariƙa, to daga nan gurin ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ta fito, kuma ake ta ake ta ake ta ake ta yin tare zuwa yanzu. Allah ya ƙara mata ɗaukaka saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa to faltumsiku ɗariƙatu Tijjani, ina muku nasiha ku riƙe ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani, ɗariƙa mahadul fadli, ɗariƙa ce ta tsantsar falala, tsantsar falala warduwan da yardar Allah. Dan adam yana yawo a cikin abu biyu ne kullum kullum, kuma abin da dan adam yake nema kenan, ya samu falala ya sami yardar Allah. To ita falalar ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wato wani kogi ne da ba kowa ne yake iya gane abin da yake cikinsa ba. Sannan falala ta ɗariƙa Shehu Tijjani, yawan faɗanta ma yana sa ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ji ma ya haƙura ko ya koma gefe ko ya daina wasu abubuwa saboda alheri da sirrin da yake cikinta. To shi yasa ba a fiye son ma a dinga gaya mutane falalar ɗariƙa Shehu Tijjani da yawa ba, saboda kana faɗe falala ka faɗi, kuma da abin da aka faɗa haka yake akwai falalar, kana faɗe kana faɗe kana faɗe, wani sai ya dinga jin wani abu a cikin ransa da yawa. To shi yasa za ka ga falalar ɗariƙa Shehu Tijjani kaɗan ake faɗanta. Wannan shine abin da Sayyidi Aliyu Tamasini yake faɗe, Allah ya ƙara yadda gare shi. Ya ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu duk abin da kuka ji muna faɗa muku na falalar ɗariƙa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce bai gaya mana 1/10 wannan ba, ma'ana bai gaya mana ushirin wannan ba, bai gaya mana 1/10 abin da yake cikin ɗariƙar Tijjani ba na falala.
Ka ji falalar da ake faɗi yanzu, mutane suna firgicewa, suna jin alheri irin na tashin hankali, wanda ka san in ba a cikin harka kake ba to alherin ba lalle ka riski irin wannan ba. To shi yasa sai ce to ɗariƙa falala ce, kuma ɗariƙa yadda Allah ce. Shi kuma Allah ana samun sa ne ta hanya guda uku. Bayan duka ɗan adam ya ba da abin da Allah ya nema a kansa na haƙoƙi na shari'a na komai, to ana samun sa ta hanya uku. Ana samun sa ta istighfari da zai tsarkake ka tsakaninka da Allah ka zama tarwai mai tsarki. Ana samun sa da salatin manzo Allah wanda zai yayyafa maka turare kai ƙanshi bayan kai tsarki da istighfari, kai ƙanshi da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma sai ka shiga fadar Allah da zikiri. Wannan ita ce hanya guda uku: tsarki, adan turare da kayan kwalliya da ƙanshi ta ko'ina shine salatin manzo Allah, sai a shiga fadar Allah. Shi yasa sai ce war ridwani, da yaddar Allah. To kuma wannan daman suna cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce ussisa bis sunnat wal furqani. Ɗariƙar Shehu Tijjani duk mizanin da ka saka ta, to a mizani biyu take yawo: mizanin Alƙur'ani da sunna, iyakarta kenan. Duk kuma wanda ka ga yayi wani abu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani wanda ba Allah ne ya faɗa ba, na manzo Allah bane, ma'ana ba istighfari bane, ba salatin annabi ba, kaza ba, duka, to ka sani ba akan wannan ta gina ba. Ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙa ce mai ƙaƙƙiya. Wa Allah wastaqamu ala ɗariƙati la asqainakum ma'an ghadaqa. To ginuwa tai da ni da kai da kowa ya yarda cewar istighfari umarnin Allah ne, salatin annabi umarnin Allah ne, zikiri umarnin Allah ne. To ko menene babu wannan? Allah ne ice ayi, manzo Allah ya ce ayi, ko manzo Allah ya faɗi falalar kowanne daga ciki. Istighfari Allah da kansa ya faɗa, ce ku nemi gafarata. Salatin manzo Allah, manzo Allah da kansa ya ce ina yin istighfari kullum sau 70, wata ruwa ya sama da sau 70 manzo Allah yana yi. Zikiri Allah ne ya faɗa, ya ce ku ambace ni ma in ambace ku. Kuma abin da yake ba ɗan adam kusanci da Allah shine zikiri.
Aya